Sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namun labaran sashen Hausa, inda za mu ƙara tabbatar muku da cewa ba shakka a ranar jiya 6 ga wannan watan na Yuli, ƙasashen nan guda uku na yankin Sahel da suka hada da Niger, Mali da Burkina Faso sun kafa tarihi bayan da shugabanninsu General de Brigade Tchiani Abdurrahman na ƙasar ta Niger da Colonel Assimi Goita na ƙasar Mali da kuma Ibrahim Traore, Kapitan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso suka kaddamar da ƙungiyar nan ta AES wadda suka kafa ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2023, bayan waɗannan ƙasashe sun ɗau matakin hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO. Tuni dai kaddamar da wannan ƙungiya ta AES ya ja hankalin ƙasashen duniya gabas da yamma, kudu da arewa, lamarin da ya kai abokin aikinmu Mbizo Abubakar haɗa mana wannan sharhin.
Ƙasar da duk wannan tuta ta tabbata a cikinta, to ita ce za ta karɓi sunan Liptako, ma'ana ita ce gagarbadau. Ina nufin ita ce ƙasar da za ta bayi kowace ƙasa a duniya. Waɗannan kalmomi sun fito ne daga bakin Boubou Hama a shekara ta 1972 a cikin littafinsa mai suna L'Aventure d'Albarka. A shekara ta 1988, Leopold Kaziende a cikin littafinsa mai suna L'avenir d'un enfant de la colonisation, ma'ana tuna baya ga duk ɗan da aka haifa a cikin mulkin mallaka, cewa ya yi. Wannan yanki na Sahel zai zamo tamkar yankin Katanga na ƙasar Demokaradiyyar Congo a fuskar arzikin da ya kumsa. Yanki na tsakanin ƙasar Mali da Haute Volta, cewa da ƙasar Burkina Faso a yanzu, da kuma ƙasar Niger. Ƙungiyar ƙawancen AES an haife ta ne a cikin yaƙi da kuma gwagwarmaya. AES ya ce da ta zo a duniya yayin da yankin Sahel ke cikin halin takatsantsan. A halin da ake ciki yanzu, ga wata sabuwar ƙasa nan ta haɗin gwiwa ta haɗin kai tana zana iyakokinta. Tutarta sai ƙara ɗaukaka take yi a duniya a cikin jan launi da kuma baƙin launi wanda ke ƙarfafa mata milkinta da zarumtarta a Afirka. Shimfiɗe a murabba'in kilomitar kare 2,782,000 da kilo 430, ƙasar AES ta zamna daram a matsayinta na ƙasa mafi girma a nahiyar Afirka, mafi kyawun tsarin siyasar kula da talakawanta, kuma mafi soyuwa ga al'umma baki ɗaya. AES yau ta yi ma ƙasashe masu faɗi da kuma girman ƙasa fintinkau a nahiyar Afirka, ire-iren su ƙasar Algeria masu murabba'in kilomitar kare miliyan 2.38, ko kuma Demokaradiyyar Congo mai miliyan 2.35. Yau AES ko a yawan jama'a tana da ɗan adam fiye da miliyan 76. Ita ce ƙasa ta biyar kenan a jerin ƙasashen Afirka masu yawan ɗan adam, kamar irin su Najeriya mai ɗan adam miliyan 219 da kuma Habasha mai ɗan adam miliyan 110. Babban makamin AES yau shine matasa, yara manyan gobe, saboda a duniya kakaf bincike ya nuna cewa AES ita ce lambuwan wajen kaso na matasa a cikin al'umma. A sha'anin yanayi, a sararin samaniyar AES ne rana ta fi haskawa fiye da ko'ina a duniya. A ƙarƙashin ƙasar AES kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa arziki mai yawa maras adadi na ruwa da zinariya da man fitar da ƙarfe da uranium da dai sauransu, waɗanda duk suke jiran a haƙo su domin azurta al'ummomin AES gabaki ɗaya. A cikin dawan AES kuwa, fiye da kashi 1 cikin 3 ne na dabbobin Afirka ta Yamma ke rayuwa a ciki, kama daga manya-manyan dabbobi ire-iren su shanu da raƙuma zuwa ga ƙananan dabbobi kamar su tumaki, awaki da dai sauransu. Amma abin mamaki, abin takaici, abin ban haushi, wai waɗannan masu laɓe-laɓe bayan arzikinmu, waɗanda yau shekaru aru-aru suke wawashe muna arziki, wai su ne kullum ke shela a duniya cewa mu ƙasashen AES talakawa ne masu mugunyar tsiya. To ni abin da ke ma ƙara bani mamaki, wai ta yaya aka yi har su waɗannan suka gurɓata lissafin mutanenmu, hasali ma shugabanninmu suka juye ma'anar kalmar talauci daga bagiranta? Yau ku duba ku gani, duniya duka ta tabbata cewa su dai waɗannan ƙasashe ɓarayi, kwangayen ƙasashe ne, ba su da ko anini na arziki a ƙarƙashin ƙasarsu, ballantana ma a sama. Amma su ake kira wai ƙasashe masu arziki. Mu kuma duk da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana na ƙarƙashin ƙasa da na sararin samaniya, wai yau Mu ake kira ƙasashe talakawa. Kai jama'a, wannan wani irin lissafi ne? To, ya ku al'ummar AES, ku daina sauraron waɗannan maƙaryata ɓarayi 'yan fashi da makami, saboda kuna sauraron su suna amfani da wannan dama suna kai mana farmaki, suna haddasa yaƙe-yaƙe a cikin ƙasashenmu domin su lallaɓo su zo su sace mana arziki. To ku daina kula su, ku bar sauraron su, ku maido hankalinku akan ayyukan ginin ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arzikinmu. Kai, gaskiya ni abin yana ban mamaki. Ku duba idan muka taɓo tarihi kaɗan tun fil azalfa, kamar yadda Hausawa suka ce tun duniya tana budurwa. Ana auna arziki ne daga zinariya, wanda duk ya fi kowa yawan zinariya to shi ne ya fi kowa arziki a duniya. Kuma gashi tarihi ya nuna cewa a binciken da su Turawa suka yi ma da kansu, ba a taɓa yin wani mutum mai arziki a duniya wanda ya kai Mansa Musa ba. Mansa Musa wani sarki ne da aka yi a ƙasar Mali a Canda, wanda a tarihi an ce a lokacin da ya tashi zai je Makka sabke farali na aikin hajji, ya dinga rabon zinari akan hanya sai da farashin zinariya ya faɗi warwas a duniya baki ɗaya tsawon shekaru 10. A wani bincike da aka yi a shekara ta 2023 nan ma da ta gabata kusa-kusa, binciken ya nuna cewa ƙasar Ghana ta haƙo da arzikin zinariya ton 127, ƙasar Mali ta haƙo da ton 101, Burkina Faso ta haƙo da ton 96, Nijar kuma ta haƙo da ton 34. Idan aka yi jimillar abin da aka haƙo na arzikin zinariya a shekara ta 2023 a yankin AES kawai, Mali, Burkina Faso da Nijar, to za a ga cewa an haƙo da ton 231. Kun ga kenan AES za ta shiga gaban ƙasar Ghana a arzikin zinari, har ma tana kwararen ƙasar China mai ton 370, wacce a yau a duniyar yau ita ce ƙasa ta farko mai arzikin zinari a duniya. AES ikon Allah. AES ta gadi arziki tun farkon duniya, kuma ta gadi zarumta daga iyaye da kakanni na masarautu na dauloli daban-daban, kama daga daular Ghana, daular Mali, daular Musawa, daular Sanyawa, daular Borno da dai sauran dauloli daban-daban waɗanda kuka sani kuma kuke jin tarihinsu. Haka zalika sarakuna zarumai sun bar tarihi mai ƙarfafa mana gwiwa a yau a cikin wannan kokowa da kuma yaƙi da muke yi da maƙiyan AES. Kama daga jarumin sarki na ba Bukari Kutu da Amina Kalfirhun da Sarauniya Mangu da Kausan Agageda da Almami Samori da Soni Aliber da dai sauran sarakuna daban-daban waɗanda tarihi ya nuna sun zage masu da kuma kebau suka yi tsaye domin kare martaba waɗannan ƙasashe namu daga waɗannan turawan mulkin mallaka waɗanda a yau suke ci gaba da azabtar da mu da kuma sace muna arziki. To a yau jikokin waɗannan zarumai da ke Burkina Faso, Mali da nan Nijar sun farka daga barci. Ku tashi tsaye ga baki ɗaya mu kama mu kare ƙasashenmu na gado domin kare mutuncin iyayenmu da kakinninmu. AES wata babbar dama ce yau ga Afirka baki ɗaya kakaf domin kare martabar baƙin mutum, tabbatar masa da darajarsa, tabbatar masa da mutuncinsa a duniya baki ɗaya. Kowa ya san cewa yau ɗan adam a Afirka, baƙin mutum na Afirka a duk inda yake yana da mutunci, yana da daraja, yana da kima, kuma dole a mutunta shi akan haka. Ta hanyar AES hakan za ta iya ta tabbata, kuma mu sa hakan a rayukanmu, mu sa hakan a zukatanmu, mu tashi mu yi aiki domin Allah ya kama mana hakan ta tabbata. AES ikon Allah, AES Allah ya ja zamani.
To ba shakka a babban ɗakin taron nan na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai ne shugabannin ƙasashen guda uku suka yi wannan taron na farko a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Nijar General Brigade Tchiani Abdurrahman, inda gaban ɗimbin shaidu na ciki da wajen ƙasar ta Nijar suka yi amunna da wannan ƙungiya ta AES. A cikin jawabinsa na buɗe wannan zaman taro, shugaban majalisar koli ta CNSP bugu da ƙari shugaban ƙasar Nijar General de Brigade Tchiani Abdurrahman ya soma ne da yi ma tawagogin ƙasashen Mali da Burkina Faso barka da zuwa wannan taron. Ƙungiyar ta AES dai an kafa ta ne a ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2023 da nufin haɗa gwiwa domin yin aiki tare don ceto al'ummomin ƙasashen guda uku da ke fuskantar matsalolin tsaro iri ɗaya tsawon shekaru da dama. Kahuwar wannan ƙungiya ta AES Tamkar juyin juya hali ne ta fannin tafiyar da harkokin jagorancin ƙasashen guda uku da suka juya ma ƙungiyar CEDEAO baya bisa kasawar da ta yi. Babban guri na farko na wannan ƙungiya ta AES shine samar da tsaro, inda sojojin ƙasashen guda uku ke aiki tare domin fatattaka 'yan ta'adda da samar da tsaro akan iyakokinsu. Shugaba Abdurrahman Tchiani ya ce ya yi imani da kafa wannan ƙungiya ta AES ita ce hanya mafi a'ala domin tunkarar barazanar da 'yan ta'adda ke yi ma yankin na Sahel. Da ya taɓo magana ci gaba, shugaba Tchiani ya ce ban da magana wanzar da zama lafiya da kwanciyar hankali, akwai magana girka tsarin tattalin arziki ta hanyar bunƙasa ayyukan noma da kiwo da sarrafa albarkatunsu, a samar da harkokin makamashi da sauran abubuwan more rayuwa ta yadda rayuwar jama'a talakawa za ta inganta. A ƙarshe shugaba Tchiani ya shaida ma duniya baki ɗaya cewa wannan babban taron shugabannin ƙasashen na AES karo na farko ya amince da dokokin kafa ƙungiyar ta AES da kuma dokoki da ƙa'idodin tafiyar da tarurrukan shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Sannan a ƙarshe an fitar da sanarwar ƙarshen taron inda shugabannin ƙasashen guda uku suka jaddada aniyarsu ta ceto al'ummominsu. Kafin jawabin na Abdurrahman Tchiani dai, sai da aka saurari jawabin shugaban ƙasar Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore, wanda bayan ya yaba ma al'ummar Nijar da kuma gwamnatinta game da kyakkyawan tarbiyyar da aka yi masa a ranar jiya lokacin da ya iso a nan birnin Yamai, ya koka ne da danni yadda ƙasashen Turawa ke yi ma ƙasashe baƙar fata tsawon shekaru da dama, suna kwashe musu arziki inda suke haɗa baki da wasu ɓara gurbi. Kapitan Ibrahim Traore ya ce lokaci ya yi da ya kamata baƙar fata su san ciwon kansu. Daga nasu ɓangare, shugaban ƙasar Mali, Colonel Assimi Goita, ya sake dawowa ne akan muhimmancin ƙungiyar ta AES, kuma domin ƙarfafa harkokin tsaro, shugaban na Mali ya ce sojojin kowace ƙasa na da 'yancin bin 'yan ta'adda idan suka shiga a cikin wata ƙasa mamba ƙungiyar domin fatattakarsu. Wannan tsarin na haɗin gwiwa tuni ya haddasa tsoro a zukatan 'yan ta'addan da masu kama musu. Da take tsokaci game da wannan taron kolin na shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES, shugabar kwamitin bi sau da kafa domin aiwatar da manufofin ƙungiyar, Madam Bayar Maryama Gamace, ya ba ma shugabannin ƙasashen guda uku ta yi game da tsinkayen da suka yi.
Abu ne na haɗin kai, na abu ne na 'yancin kai, abu ne na mu ƙwato 'yancin kanmu da kanmu, mu da kanmu da kanmu, ba wani sai ya kama muna ba. Mu wanke hannunmu, mu sa hannunmu cikin to, mu ci loma mu cikin kwanciyar hankali. Babbar rana ce yau ta tarihi. Na ɗaya. Na biyu, ka san abun da dama mutanen AES tare suke. Kaga tarbiyyar su ɗai, abun ga kinsu da tarbiyyar su ɗai, culture kinsu ɗai, religion kinsu ɗai, tare suke komi. Dama an daɗe ana jiran irin wanga abu. To gashi kurum ya zo, mun samu shugabannin ƙasa masu tsinkaye, masu kuzari, masu so a yi. To shine yau za a sa su sa hannunsu bisa kan wannan ƙawance na ƙasa uku za a girka ta, na ɗaya. Na biyu kuma, gurinmu kuma abin da kowa ma ya sa gaba, wagga ƙungiya ta AES ta al'umma ce, ba ƙungiya ba ce ta mutanen bisa, a'a, da shugabannin ƙungiya na al'umma ce, da mata da maza, matasa. Shine ma'anar wagga al'umma, a yi aiki tare, a cin moriya tare. Ƙungiya abin da take hange, a sake ma mutane horo don su san da sani kiɗi ya sake, rawa ta sake. A girka sabon citoyen na AES mai kuzari, mai tausai, mai rabo, mai ca sai ya ba da kanshi sa'an nan ya samu wanda ba ya zamna ba a lankusa ga kwai, a'a. Shine muke so mu kawo surtu wajen matasa. Ka gane ko, su ne za su kirkira bunƙasa arzikin ƙasarmu. Da mata da sun ka tashi tun fil azal da ake wanga abun, mata ne nake gani ko ina, kuma su ma za su kawo nasu gudunmuwa na sa al'umma gaba ɗaya. Kaga abun da muke hange yanzu, su shugabannin ƙasa sun yi tasu, su yi tasu, su gwada mana kamar yau wanga rana ta tarihi sun yi tasu. Yanzu saura abu yana ga al'umma, a tashi a yi aiki, a tashi a kama juna, a tashi a mai da komi ba komi ba, a tashi mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, amma a tashi a sanda sai ka wahala kake cin moriya abu. Shine abun da za a yi. To abun ga akwai program fanni fanni, iri iri, tunda ka san mun ce abin ga waga ƙungiya ta kawance mu ta AES, baki guda za mu magana fannin diplomasi, fannin bunƙasa arzikin ƙasa, Fannin harkar tsaro, ka gane ko, kenan abu ya zama kamar tarihi, kamar abu mutane su zo su gani ne. C'est la première fois ake yin wanga abu.
Ko yaya sauran jama'a ke kallon wannan taro?
Ranar farin ciki ce gare mu, tunda rana ce wadda muke jira tun tuni. Bukatocinmu shine ya kamata cikin wannan yankin namu na AES a samu abun gatsar da tsaro, kuma a kawo a ɗauki ƙudurai wanda za su sa a samu a canza akalar tahiya, musamman bisa abin da shahi ci gaban ƙasashen namu, ci gaba a fannin kiwon lahiya, a fannin education, a fannin ma ba matasa aiki, ko kuma bunƙasar da ƙasashen namu gaba ɗaya, tunda kun san ƙasashe ne waɗanda adda arzikin ƙasa na musamman, kuma suke da arziki wanda har yanzu ba a gino shi ba, kuma har yanzu arzikin da a gare mu ba a samu aka yi aiki da shi musamman. Don muna so a samu a kawo antuka canji cikin halin 'yan ƙasa da suke ciki. Kuma ya kamata a ce cikin tsakanin ƙasashen namu a ce ziga-ziga ko kuma relation kin suka samu ci gaba, paske yau mun zama ɗai. Don ya kamata a ce yau ga confederation da za a sa yau ta samu an samu cin gaje ƙasashen mu da kansu da kansu, paske yau ƙasashe ne masu sovereignty, kamar masu yancin kansu da kansu, masu neman kuma su samu su bunƙasa ƙasashen nasu.
Mu fatan mu mata gaskiya a yi ƙoƙari a taimaka ma ƙasashen al'ummar Niger, ba AES duka za a cewa duk mata masu ƙoƙari, tunda dai aka ce karhin gari karhin duniya ma duka mata ne. Mu muke riƙe da gida, mu muke riƙe da mata, mu muke riƙe da iya, mu muke riƙe da mazan ma. A taimaka muna duk cikin ayyukan da muke yi, manyan mu su diba, su sa ido, su taimaka, su samo muna hanyoyin da zai sa mu yi aikin mu, mu samu abin da za mu ci, abin da za mu riƙe iyayen mu cikin rahama, cikin hankali kwance. Kuma muna kawo kukanmu bisa kan security, kuma Allah Ubangiji ya sa su kama su samu wanga hanya, kuma a samu lahiya, a bi inda ake so mutane su zamna cikin ƙauyukansu, su yi aiki yadda suke ya kamata. Shi muke wata.
A ƙarshen taron dai shugabannin ƙasashen guda uku sun fitar da wata sanarwa wadda cikinta suka jaddada aniyar su ta yin duk wani abin da ya dace domin al'ummominsu. Zulha Gambo ta bi salsalar wannan sanarwa, ga kuma ƙarin bayanin ta haɗa mana.
A fannin harkokin diplomasiya da ƙasashen na yammacin Afirka, ƙungiyar CEDEAO ita ce Ummul iba'isar watsewar sauran ƙasashe da takunkuman da ta ƙaƙaba musu na rashin gaskiya da tauye 'yan uwantaka da ta yi, wanda shi yasa ƙasashen na AES suka haɗa gwiwa domin tahiyar da ayyukansu tare. Sun jaddada illar takunkumin, shi yasa suka ce fitarsu daga CEDEAO ta yi musu daidai. A fannin sha'anin tsaro, shugabannin ƙasashen na AES sun ɗauki shawarar su haɗa ƙarfi da ƙarfe ga baki ɗaya domin yaƙar 'yan ta'adda da suke damun ƙasashen yankin Sahel a shekarun baya-bayan nan. Shugabannin kuma sun jajanta ma iyalan da suka rasa mutanensu a dalilin wannan ta'addanci, kuma sun ɗau alƙawarin kawo musu nasu tallafi. A fannin zirga-zirgar jama'a da kayayyakin, shugabannin ƙasashen na AES sun umarci ministocin da suka cancanta da su gaggauta samar da ruwa da muhalli, makamashi da ma'adinai, ciniki da sarrafa masana'antu, kayayyaki na more rayuwa da sufuri, inganta sadarwa da dai sauransu, da samar da lahiya ga al'umma. Kuma shugabannin ƙungiyar ta AES sun ɗau niyyar sa ido da kulawa ta musamman wajen haɗin kan 'yan ƙasa da wasannin motsa jiki da raya al'adu da sha'anin ilimi da ba da horo a wajen koyon ayyukan hannu da ɗaukar matasa aiki da kuma kula da lahiyar al'umma. Sun umarci ministocin da ke kula da harkokin waje da masu aikin raya ƙasa da su ɗauki matakin gudanar da ayyukansu cikin gaugawa. A ɓangare na sadarwa AES, shugabannin ƙasashen sun umarci ministorin da abin ya shafa da su aiwatar da ingantattun dabaru don samun ingantattun bayanai na jama'a ta hanyar ƙara amfani da harsunanmu na ƙasa a kafofin yaɗa labarai na gwamnati da na masu zaman kansu. Sun kuma yanke shawarar soma wannan aikin nan ba da daɗewa ba.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda.